Shunawa United Tsauri ta ɗauki kofin gasar cin kofin shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Katsina. Gasar an shirya ta ne kan rumfunan zaɓen mazaɓar Tsauri baki ɗaya, inda aka buga wasan ƙarshen tsakanin rumfar Shunawa da rumfar asibiti da ke cikin garin Tsauri. Ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta rumfar Shunawa ta lallasa abokiyar karawarta, ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta rumfar asibiti da ke Tsauri, rumfar shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Katsina, Honorable Jabiru Salisu Tsauri, da ci 3-2 a bugun daga kai sai mai tsaron gida bayan buga wasan mintuna 90 babu ci.
Shi na Allah kainuwa kake babbar gayya. Angon Fadila kenan, Allah ya yi maka masoya. Alkhairin da kake yi gwarzo ya wuce a gidaya.
An ba da kyaututtukan kayan wasanni wanda ya hada da ƙwallaye, rigunan wasanni, takalman wasa ga ɗan wasan da ya fito da ƙwallaye a gasar baki ɗaya. Da yake gabatar da jawabi jim kaɗan bayan kammala gasar, shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Katsina, Honorable Jabiru Tsauri, wanda ya samu wakilcin shugaban ƙaramar hukumar Kurfi, Honorable Manir Shehu Wurma, ya gode ma manyan baƙin da suka halarci wasan ƙarshen.
Duk wanda Allah, duk da Allah ya ba su ɗansa na Jabiru Tsauri, ba gode mishi. Saboda mu ɗan wajen wanda wannan abin da muke ce mu za mu mai rabi. Bahaushe ne. Abin da muke ce mu mai rabi saboda kishi. Mai rabi ba abin da yake nuna kishi ne. To haka babu abin da muke ɗauke kishi ne irin da sai za muka ce kai ka kure mutum da ka zama shi to ka ci gaba da kishin mu gaba ɗaya ba tsoro kuma ya ce a kama kuma ga shi muna yi. Saboda haka a gurguje, kana abu Aminu, muna muka barka da zuwa wannan wuri. Kuma a al'umma garin Tsauri, matasa, ina son amfani da wannan dama sanar da ga muka cewa a matsayina na uba na wannan ƙaramar hukuma, lokacin da na samu labarin wannan wasa, na gayyaci stakeholders kowa, na gaya mishi ɗaya daga cikin akwai member ɗin na National Assembly wanda shi ne chairman na FA a Katsina, jihar Katsina, cewa ka zo muna gayyatar ka. Ce ga yanayin yanzu zai shiga Abuja, amma ya yi alƙawari shi ma in Allah ya yarda zai ba da gudunmawar shi 100% kuma zai zo wannan Football Association. Kuma insha Allah akwai a wasan ƙwallon ƙafa da ake sa a ƙarfafa tsakanin 'yan ƙasa Football Club da kuma Maraɗi, wanda insha Allah wannan abu zai kawo mu haɗin kai tsakanin Kurfi da Dutsin-Ma.
Manyan baƙin da suka gabatar da jawabai a wurin buga wasan ƙarshen akwai tsohon gwamnan jihar Borno, Kanal Abdulmumini Aminu mai ritaya, kwamishinan ma'aikatar kula da harkokin wasanni da matasa, Honorable Yusuf Rabiu Wajen Ɗaiɗai. Sun yaba ma Honorable Jabiru Salisu Tsauri akan ƙoƙarinsa na kishin gida, sun kuma jawo hankalin 'yan wasan da su riƙe harkar wasan ƙwallon ƙafa da muhimmanci, domin ƙwallon ƙafa sana'a ce.
Wannan gari na Tsauri gari ne namu, kuma harka muke mutum sports. So a matsayina na kwamishinan wasanni, insha Allah ina muku albishir da cewa za a yi scouting, za a zo a ɗauki yara masu talent a harkar ƙwallon nan. Insha Allah za a hana da wannan garin.
Sauran manyan mutanen da suka halarci wasan ƙarshen sun haɗa da shugaban ma'aikata na jihar Katsina, Alhaji Usman Isiyaku, Honorable Sha'ibu Shagali, SA Aminu Lawal Malumfashi, shugaban hukumar kula da hotel-hotel na jihar Katsina, shugaban wasan ko mai masaukin baki, Dr. Aminu Salisu Tsauri, shugaban hukumar bada tallafin karatun gaba da sakandare na jihar Katsina, da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.